Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sida Ahmad Keke na ku fata alkhairi. A yan uwa, bidiyon mu na yau shine na kawo mana wata hanya wadda ka iya ƙirƙirar Gmail, ko in ce ka samu Gmail ba tare da ka yi creating da number wayar ka ba. So dama za ka kana so ka amfani da wani website ko ka creating ɗin wani account a wani application haka, to za ka sun ce ka sa Gmail ɗinka. To za ka amfani da shi, kana tsoro idan ka sa asalin naka wanda kake amfani da shi za a iya ma wani abu da ya danganci ɗaukar bayanan ka haka. To za ka kana tsoron ka sa wannan Gmail ɗin. To wannan hanya ta baka dama ka amfani da wani website wanda zai baka Gmail da ka amfani da shi. Ko da a ce misali kana so a turo ma da wani code ko kuma OTP wanda za ka amfani da shi a wani application ko kuma wani website haka. Zarar sun baka wannan Gmail ɗin, za a ma duk zaka dukkan wani abu da yake buƙata ka yi ba tare da ka yi amfani da asalin Gmail ɗinka ba. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko abin da aka yi shine zaka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser ko kuma dukkan wata browser da ke amfani, domin za mu shiga cikin wani website ne. Cikin wannan website din shine zai baka dama ka amfani da dukkan wani Gmail, ko in ce su baka Gmail da ka amfani da shi a dukkan wani wuri da yake so ka amfani da Gmail ba tare da ka amfani da asalin naka wanda ake amfani da shi ba. Saboda haka bayan ka nemo browser kamar da kuke gani, na da wayar iPhone ne, shi yasa zan shiga cikin Safari. Saboda haka sai ka buɗe browser taka kamar haka. Bayan ka buɗe browser taka, zaka search na wani website mai suna www.emailondeck.com. Bayan ka rubuta kamar da kuke gani, kawai sai ka search din sa haka. Kana search din sa, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma kamar da kuke gani, farko da yake ni na riga na taɓa buɗe cikin wannan website din, shi yasa directly ya kawo na ya bani wannan Gmail ɗin. To kai farko, amma yanzu zan canza browser maybe idan ya fito min da farko, saboda akwai abin da ya danganci robot ɗin na wanda zai tabbatar da kan cewa kai ba mutum ne kuma kai ba robot ba ne. Saboda haka barin canja browser, maybe zai iya nuno min farko, saboda kada wani ya nuno masa ya kasa shiga ciki. Misali, bayan ka buɗe browser, zaka search din website mai suna www.emailondeck.com. Bayan ka rubuta, sai ka search din sa haka. Bayan ka search kamar da kuke gani, da yake ban buɗe da wannan browser ba shi yasa, amma farko kai ma haka zai nuno ma. Ya nuno ma a nan za ga "I am human", bi ma'ana kai mutum ne ba robot ba ne. Sai ka taba, kana taba sai ka jira zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma, zai tabbata akan cewa kai mutum ne, saboda haka zai ma waɗansu tambayoyi a nan. Anan zaka yi la'akari da hoton abin da ya kawo ma anan, ko da a ce ba karanta ba. Sai yana nufin akan cewa duk wani hoto da ya kawo ma anan, idan hoton mota ne, to zaka je duk ka taba irin hoton mota daga gani a cikin nan. Idan hoton jirgi ne, kamar yadda ya kawo hoton jirgi, to duk inda ga hoton jirgi sai ka taba shi dukansu. Idan duka hotunan duk hoton jirgi, idan jirgin ruwa ne, idan jirgin ƙasa ne, idan jirgin sama ne, duk anan zaka zaba. Idan ya nuno ma kan hanya, idan ya nuno ma jirgin ƙasa, idan ya nuno ma keke, duka anan zaka zaba. Bayan ka zaba kamar da kuke gani, sai ka taba next. Bayan ka taba next again, sai ka ƙara taba irin abubuwan, idan hoton jirgi ne ko kuma idan jirgin ƙasa ne ko kuma na ƙasa ne ko kuma na sama ne, duk anan sai ka taba. Bayan ka taba kamar da kuke gani, zaka verify ɗin nan, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba, sai ka jira zai buɗe ma. Idan ka yi daidai anan zaka ga ya ma good. Idan baka yi daidai ba, zai nuno ma kan cewa nan baka yi daidai ba. Nan zaka get email ɗin nan, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba, sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma shine zai baka Gmail ɗin da aka amfani da shi a dukkan waɗansu abubuwa da aka amfani da shi. Kamar da kuke gani, gashi ne ya bani Gmail ɗin da zan amfani da shi. To shi wannan bayan ya nuno maka, kawai sai ka kwafa Gmail ɗin, sai ka je ka sa a cikin wancan inda ake so ka amfani da shi, wanda za a turo ma da wani bayanai ko link ko kuma waɗansu lambobi wanda aka amfani da ka create na wani account a website ko application ba tare da ka sa asalin Gmail ɗinka ba. Bayan ka kwafi wannan link ɗin, ka je ka sa a wancan account ɗin naka, to dan sun turo da bayanai ko kuma sun turo da saƙon ko kuma link ɗin da yake so ka buɗe, directly sai ka dawo cikin wani website ɗin, sai ka refresh. Kana refresh a nan za ga dukkan su nuno ma duk waɗansu abubuwa da suka turo ma, ko kuma wannan Gmail ɗin ko kuma wannan account ɗin ya turo. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku like.